Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Labarai, wanda yake zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Asabar 25 ga watan 1 shekara ta 2020. Da farko ga kanunsu. Wasu ma'aurata sun kashe wani mutum a Katsina. Wani attajiri a Najeriya zai kawar da soro har abada. Sarkin Kano Sanusi ya bayyana abin da ke asasa rigima tsakanin Musulmi da Kirista a ƙasar nan. Muna ɗauke da shirin Magana a Cikin Magana daga masu saurare, wasiƙun da kuka aiko mana da kuma shirin Gonar Nishaɗi. To amma sai a fara da shan labaran duniya. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ma'aurata sun kashe wani mutum da suke zargi da kwartanci a Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wasu ma'aurata, Badamasi Muhammad ɗan shekara 58 da matarsa Maimuna 'yan shekara 22, bisa tuhumar su da aikata laifin kisan kai, inda ake zargin su da kashe wani Salihu Muhammad. Jaridar Punch ta ruwaito an gurfanar da ma'auratan ne a gaban babban kotun majistare na Katsina da ke ƙarƙashin ikon alkali mai shari'a Fadila Dukko, inda 'yan sanda suka shaida mata cewa ma'auratan sun kashe Salihu ne a ranar 23 ga watan Disamba. Malam Badamasi yana zargin Salihu da neman matarsa Maimuna ne, don haka suka gayyace shi zuwa gidansu a wannan rana, inda shigarsa gidan ke da wuya sai Badamasi ya yi amfani da kota ya buga masa a kai. Nan take ya baje ƙasa, duk da haka bai tsaya ba ya ci gaba da dukansa. Daga bisani jama'a suka kai masa agaji, inda suka garzaya da shi zuwa babban asibitin garin Batsari domin ceton rayuwarsa, sai dai kuma ko da aka isa asibitin lokacin suka tabbatar da cewa ya mutu a sanadiyar raunukan da ya samu. A yanzu haka ma'auratan, wanda mazauna ƙauyen Ƙasai ne a cikin ƙaramar hukumar Batsari, suna can an garkame su a gidan gyaran halayya har zuwa ranar 20 ga watan Fabrairu, kamar yadda alkali Fadila Dukko ta bada umarni. Ned Nwoko, tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar jihar Delta ta Arewa a majalisar wakilai, ya ce ya shirya tsab da matuƙa jirgin da za su yi wa Najeriya feshi gaba ɗaya. A yayin zantawa da manema labarai a ranar Litinin a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, Nwoko ya ce feshi ne kaɗai zai kawo ƙarshen sauro a ƙasar nan, tare da tabbatar da fatattakar cutar malaria ta har abada. Kamar yadda wani rubutu da aka wallafa a shafinsa na kan shi ya bayyana, za a ɗauki nauyin jami'o'i biyar a nahiyar Afirka da za su yi bincike don haɓaka rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro, kamar yadda jaridar The Cable ta ruwaito. Mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya amince cewa jahilci ne ke asasa wutar gaba da rashin zaman lafiya da ke tsakanin Kirista da Musulmi a ƙasar nan. Yayin buɗe taron zauren tattaunawa don zaman lafiyar addinai, sarkin ya yi kira ga shugabannin siyasar ƙasar nan da su kare haƙƙin talakawa da kuma marasa galihu da suke mulka, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu dai ya wakilci mai martaba Sarkin Musulmi ne Alhaji Sa'ad Abubakar na uku a taron. Sarkin Kano din ya ce sarakunan gargajiya da na addinai da ya kamata a ce su ne ke riƙe da akalar shugabannin siyasa an rufe musu baki sun yi mukus. A kwanakin baya ne mai martaba ya bayyana cewa almajiranci da iyaye ke tura yara kan gurbata musu tarbiyya ta yadda suke tashi ba su amfanar kansu balle jama'a. Haka zalika 'yan siyasa na amfani da irin su wajen cimma miyagun manufofinsu a yayin da suke neman kujerunsu ido rufe. Yaran kan kare a bangar siyasa, daba, sara suka da sauran miyagun ɗabi'un da za su iya hana zaman lafiya a ƙasa. Tuma Dalla, yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga cikin shirin Gonar Nishaɗi.
Shirin Gonar Nishaɗi shiri ne da mukan shiga gonar nishaɗi tare da ku masu saurari don samun farin cikin ku. Shiri ne kuma da mukan yi fira da wasu taurari na shirya fina-finan Hausa ko kuma mawaƙanmu na Hausa. A gefe guda kuma mukan karanto maku labaran nishaɗi. To sai ku biyo mu a cikin shirin. A yau za mu fara ne da karanto maku labarin Bawa Mai Alewa. Bawa Mai Alewa dai yana tunanin inda zai je ya samo bashin sukari wanda zai yi alewa da shi a yau, saboda kusan duk shagunan da ke unguwar tasu suna bin shi bashi. Nan take kuwa ya tuno da shagon Ilu, aikau sai ya je wajen Malam Ilu ya anshi bashin tiyar sukari ɗaya tare da alkawarin zai kawo kuɗin da zaran ya dawo daga tallar alewar tashi. Cikin lokaci kankane ya sarrafa alewar tashi ta yi kyau sosai, ya ɗauka ya tafi tallar. Haka Bawa ya yi ta yawo a cikin rana yana tallar alewa.
Amma har wajen sallar azahar shiru kake ji, babu wani labari. Har ya gaji dai ya sha rana, ya samu wata inuwa ya huta, ya ajiye tire ɗin alewar tashi a can gefen bakin titi. To matsalolin da suke damun Bawa mai alewa dai suna da yawa, ga ya kuma yau ba kanta. To ba ma wannan dai ba, idan dai har dare ya yi bai biya Malam Ilu ba, to akwai rigima. Can dai zuwa wajen la'asar da Bawa ya samu inuwa yana hutawa, ya maida tire ɗin alewar tashi bakin titi yana cewa, "Allah ya sa mu saida duka." Can jimawa kaɗan kuma sai wata mota ƙirar Honda Civic ta gangaro a hankali zuwa inda tire ɗin alewar Bawa yake. Wata mace ce a ciki tana ƙoƙarin tsayawa. A lokacin da hankalin Bawa ya dawo wajen motar, yana ganin saura ƙiris ta baje mashi alewa, sai ya miƙe tsaye a cikin inuwar da yake yana cewa, "Kat kat kat, ayya ta ɓare ta." Ko da alewa ta kife sai ta kwashi ƙasa buɗu-buɗu. Sai matar ta fito daga motar tana duba L ɗinta da ke makale a gaban mota, sannan ta dafa ƙirjinta ta ce, "Wai Allah ya so ni ina da L." Daidai Bawa yana zuwa sai ya ce mata, "Ai wallahi hajiya, ko Z ce gare ki sai kin biya ni alewa ta." Gonar nishaɗi. To ku kasance da mu wani lokaci domin jin da wani sabon labarin.
To madalla, a gaida Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa da ta karanto mana labari a cikin shirin Gonar Nishaɗi. Yanzu kuma lokaci ne da za mu ji daga masu sauraro. Domin kuwa Zainab Bayar Allah ta shirya tsab domin karanto wasiƙun da ku masu sauraro kuka aike mana. Zainab, mu je zuwa.
Shirin daga masu saurare ne wanda muke karanto wasiƙun da ku masu saurare kuke aiko mana a lambar wayar mu ta 08097649938. To yanzu kuma bari mu fara da wasiƙar Umar Musa Umar da ke garin Batsari, wanda ya ce, "Alhamdulillahi, zaman lafiya ya dawo a yankinmu na Batsari. Sashen Hausa na Randawa Media Concept, ku miƙa man godiya ta ga gwanin gwamna Aminu Bello Masari, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa da sauran jami'an tsaron jihar Katsina da kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya." Sai kuma wasiƙar Bilkisu Kabir da ke Rafuka, cewa ta yi, "'Yan uwana mata, ya kamata mu kama sana'a, kada mu yi kwance mu ce komai sai miji ya bamu. Dogaro da kai abu ne mai mahimmanci musamman a rayuwar mata. Jinjina ga sashen Hausa na Randawa Media Concept." Balaraba Yarima Kaduna kuma cewa ya yi, "Mun ji daɗi yadda gwamna El-Rufa'i ya ɗauke wa ɗaliban firamare da na sakandare kuɗin makaranta. Hakika samar da ilimi kyauta shine muradin mu talakawa. Na gode." Sai kuma wasiƙar mu ta ƙarshe ta Maryam Sani Musawa. Maryam ɗin cewa ta yi, "Da jinjina zan fara daga jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Katsina. A mun ga ƙwazon ku wajen samar da zaman lafiya a yankunan mu na Matazu da Musawa ta jihar Katsina. Fatan mu Allah ya ƙaro maku taimako, ta'addanci ya zama tarihi a jihar Katsina. Sashen Hausa na Randawa Media Concept, fatan alkhairi shine tsakaninmu a koyaushe." To kuma da wannan wasiƙa ta Maryam za mu rufe shirin, amma kafin nan za mu sake karanto lambar da za ku iya turo mana da saƙonninku domin mu karanta a cikin shirin na daga masu saurare: 08097649938 ita ce lambar. Mu kasance lafiya.
To madalla, masu saurare, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Duniyar Labarai a yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za ku iya samun dukkanin shirye-shiryenmu a YouTube channel na Randawa Media Concept. Kafin mai sallama da ku, ga bitar muhimman kanin labaran. Kun ji cewa Sarki Sanusi ya bayyana abin da ke asasa rikici a tsakanin Musulmi da Kirista a Najeriya. Mun labarta muku cewa wasu ma'aurata a Katsina sun kashe wani mutum, a yayin da wani attajiri ya sha alwashin kawar da soro a Najeriya. To ƙarshen labaran kenan. Kafin mai sallama da ku, a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman abokan aiki na na yau, Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa da ta karanto mana shirin ta na Gonar Nishadi, tare da Zainab Baiwar Allah da ta shigo mana da wasiƙun masu saurare a cikin shirin daga masu saurare. Sai kuma Nabila Abbas da ta yi hidimar haɗa mana sauti a daidai wannan lokaci. Sunana Isa Randawa da na karanto nake cewa mu zama lafiya. Assalamu alaikum.